Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa. Kashi na 82. Ta gama shiryawa kamar dama jira take, a haka suka bar gidan bayan Ammi ta haɗa mata 19 da arziki. Inda Sarama ta bata wasu tsadaddun turarruka. Har suka yi nisa bayan sun baro gidan Ammi, Kalisa ta ƙi kallon AJ da ke zaune a gaban mota. Shi ko lokaci-lokaci yake kallon ta ta madubi. Ita irin tana wajen motar. Suna isa airport ta sauka daga motar, shi ma ya sauka yana kallon ta. Still dai ta ƙi kallon sa, ta tafiya ta cikin airport ɗin. Bin bayan ta yi bayan an shiga da luggage ɗin da ciki. Ƙarfe 7:30 suka sauka a garin Kano, kuma duk tsawon tafiyar tasa zuwa Kano ta ƙi yadda ta kalla AJ, duk da waje ɗaya suka zauna. Motar da za ta ɗauke sa har ta iso airport tana jiran sa a wajen parking. Kalisa ta ɗan ji dama dama abin da take ji a zuciyarta a kwanaki hudun nan, ganin sa a cikin garin Kano. Yau dai ta san gidansa za ta kwana, za ta ga ummanta da babanta da tagwayen ƙannanta da kuma 'ya'yan kishiyoyin babarta. Tunanin hakan ya saka ta farin ciki sosai a ranta, ta ji har ta ƙagu su isa Tudun Yola. Amma bayan tafiyar minti 35 a mota, ta ga sun iso wani babban hotel. Ta dinga kallon direban motar babu ko kiftawa. Shi dai direba ya fakin cikin hotel ɗin. Sai ya sannan ta juya ta kalli AJ da ya buɗe motar ya sauka. Nan da nan farin cikin zuciyarta ya gushe, ta ji kamar ta rushe da kukan takaici. Still dai babu abin da ta ce, ta buɗe motar ta sauka, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta bi bayan AJ zuwa cikin hotel ɗin. Bayan sun yi lodging hotel ɗin, Khalisat dai ta zauna a gefen gado, ta ciro wayarta tana dannawa, fuskar ta a ɗaure. Yana kallon ta ta madubi, ya gama cire agogon hannunsa ya ajiye a gaban madubi, sannan ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shirya ya ɗau wayarsa, ya nufi ƙofa zai fita daga ɗakin zuwa masallacin hotel ɗin ya yi sallah. Ko da wasa Kalisa ta ƙi yadda su haɗa ido da shi har yanzu. Bayan kusan minti 20 sai gashi ya dawo ɗakin. Ya ajiye leda abincin da ya siyo mata yana kallon ta. Sai ya sannan ta ajiye waya hannunta, still ta ƙi kallon inda yake. Fuskar ta daure ta miƙe, ta ciro kayanta da za ta canza, ta shiga ban ɗaki. Bayan kusan mintuna 30 ta fito daga bathroom ɗin, ta ga baya ɗakin. Sallolinta ta yi, sannan ta tashi ta cire hijab ɗinta. Tana linkewa ya shigo ɗakin. Ta gama linkin hijab ɗin ta juya za ta koma ɗaya side ɗin gadon. Ta ga ya kashe wata ɗakin ya fusgo ta. A fusace ta bige hannunsa za ta ƙwace kanta. Ta ce, "Me haka? Ni ka ƙyale ni kan yi maka ihu wallahi." AJ ya juyo da ita tana facing ɗinsa. Hassanan bata fasa kokowa da shi ba, hawaye cike da idanta tana cewa, "Ka sake ni, ba na so. Na ce zan maka ihu in baka ƙyale ni ba." A hankali ya ce, "Shi nake jira ke ai." Har ƙarfin ta ya fara kwacewa bata iya ta ƙwace riƙon da ya mata da hannu ɗaya ba. Hakan ya saka ta fashe da kuka a hankali tana shashsheka. Ya jawo ta kusa da shi yana kallon ta, har suna iya jiyo numfashin juna. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ba a ji sosai, ƙara volume." Ta ɗaga kai ta kalle su cikin duhun ɗakin, har sannan tana kuka sosai. Wani baƙin ciki ta ji ya tokare ta a ƙirji. A fusace ta fusko hannunsa ɗaya za ta gatsa masa cizo, ya saurin warce hannun da mamaki ya ce, "Ko dai mai ya ce ki?" Ko rufe baki bai bata riƙo ɗayan hannun nasa da sauri shi ma za ta ciza a fusace. Nan ya fara tura ta yana komawa baya, ya ƙi yadda ta cije sa. Kokowa ta dinga yi da shi tana ƙoƙarin cizon sa. Tun yana dagewa yana tura ta, har bai san sanda ya fara dariya ba. Dan ya ga da gasken cizon sa za ta yi. Ta ƙara sautin kukan da jin dariyar da yake. Lokaci ɗaya daina yin dariyar bayan ya fahimci dariya yake. Kawai ya ga tafin ciko rigarsa za ta gatsa masa cizo a ƙirji. Tun bata hakan bai ɗauke ta da hannu ya cillar da ita a saman gado. Ya ce, "Sai dai ki ci kanki. Ai ban san maiya ba ce ke." Da sauri ba wajen ganin ta sake saukowa daga saman gadon ta nufosa. Yayi maza ya tafi ya kunna wutar ɗakin. Tana ganin haka ta ƙara rushewa da kuka. Ta sulale ƙasa tana jawo hularta da ya faɗi ƙasa za ta saka. Shi kam kallon dogon gashin nata yake yi. Bayan ta sa hular ta miƙe ta tafi can ƙarshen gadon ta kwanta. Ta rufe da duvet tana shashsheka kuka. Haka bacci ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 2 dare ta farka saboda iska da ake yi sosai. Alamar za a yi ruwa. Miƙewa zaune tai tana bin ɗakin da kallo don ba haske ko kaɗan. Handbag ɗinta ta dinga lalubawa tana dubawa har ta gani. Ta ɗauka ta ciro wayarta ta kunna flash. Haska ɗakin ta dinga yi gaba ɗaya. Ta gansa kwance kan dadduma a ƙasan tiles. Sai kuma ta haska ledan abincin da ya ajiye mata ɗazu. Sauka ta daga kan gadon ta tafi ta ɗau ledar abincin ta buɗe ta fara ci. Tana cikin ci ruwa ya sauko sosai. Bayan ta gama cin abincin ta tafi ta wanke bakinta a ban ɗaki. Sannan ta dawo ta kwanta ta rufe da duvet. Ta kashe flash ɗin wayarta. Ruwa ake yi sosai, hakan ya saka garin ya yi sanyi sosai. Bayan kusan minti 15 ta sake ɗaukar wayarta ta kunna haske ta ajiye a kan gadon. Sai kuma a hankali ta koma ƙarshen gadon ta inda yake kwance. Tana leƙa ƙasa. Ta ga idonsa a lumshe har sannan. Duvet ɗin saman gadon ta jawo ta rufa masa. Tana gyarawa ta ji ya fusgo hannunta. Sauran ƙiris ta faɗo kansa. Ta yi saurin warce hannunta tana turo baki ta koma baya. Ya ce, "Cizon nawa kika zo ki?" Ta ƙi ce masa komai ta koma inda take kwance ta kwanta, ta rufe da hijabinta. Bata ƙara farkawa ba sai asuba.
Hassan nan ba a daina yayyafi ba, garin yayi sanyi ba kaɗan ba. Ta kalli duvet ɗin da ya rufa mata, ta sauke, sannan ta miƙe zaune ta jawo wayarta ta duba agogo, ta kunna haske. Bata gansa a ɗakin ba, duk nan ta ko masallaci ya tafi. Ta sauka daga kan gadon ta shiga ban ɗaki. Har ta idar da sallah ta yi azkar ɗinta ta kwanta bai shigo ɗakin ba. Nan kuma bata san wani ɗakin ya fita ya sake biya ba, saboda sanyin da ya dame su kwanciyar da ya a ƙasa. Kalisan na cikin shiryawa bayan ta yi wanka wajen ƙarfe 10 aka yi knocking ƙofar ɗakin. Kallon ƙofar ta yi na 'yan sakanni, can ta ɗau hijab ɗinta ta saka, sannan ta ƙarasa ta buɗe. Breakfast aka kawo mata daga hotel ɗin. Ta amsa tray ɗin tana amsa gaisuwar ma'aikacin, sannan ta juya ta koma cikin ɗakin. Ta daɗe da gama breakfast ɗin. Tana zaune a gefen gado tana danna wayarta, AJ ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai. Amma ta yi mamakin ganin shi ma ya shirya. To ko gidansa ya tafi na nan Kano? Bata dai ce komai ba, ta ci gaba da danna wayarta. Ya ɗau wayoyinsa da katin kuɗi, sai agogonsa da makullin motar da ya amsa a hannun direba. Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Tashi mu tafi." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bi su da kallo. Bai taɓa yi mata magana kai tsaye ba tunda ta san sa sai yau. Bayan ya fita ta sauka daga kan gadon, ta ɗau hand luggage ɗinta da handbag. Tana tsaye ta bi ɗakin da kallo don ta tabbatar cewa bata manta komai ba. Sannan ta nufi ƙofa ta fita. Cikin mota ta same sa zaune yana jiranta, don shi zai driving ɗin. Ta buɗe backseat ta saka hand luggage ɗin nata, sannan ta koma gaban motar ta buɗe ta shiga. Bayan sun fita daga hotel ɗin, Kalisa ta kasa daurewa, don sai fargaba take kar ta ga sun ɗau hanyar airport. Wanda hakan yana nufin ba za ta je gidansa ba kenan. Ta ɗan kalle sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba zan je gidanmu ba." Idansa akan titi ya ce, "Oh, nan Kano ne ko?" Ta wani kalle sa. Shi dai driving ɗinsa kawai yake yi, can ta ɗaure fuska ta ce, "Ni dai ka kai ni gidanmu in ga ummata da ƙannena da babana." Bai tanka ta ba, hakan ya saka kawai ta saka a rai ba zai kai ta gidan nasu ba kenan. Hawaye ya cika idanta, can ta rufe fuskarta da gyalanta, ta fara shishsheka kuka. Ya ɗan kalle ta yana ci gaba da driving ɗinsa, bayan wasu ‘yan mintuna ta ji ya ce, "Awa nawa zaki a gidan?" A hankali ta zame gyalanta tana kallon sa, sai kuma ta ce, "Kawai minti 30." Bai ce mata komai ba, ita ku ta dinga raba ido tana kallon hanya, har ta ga gidan nasu suka nufa. Ta yi matuƙar farin ciki don bata san sanda ta yi murmushi ba, tana goge sauran hawayen idanta. Bayan minti 30 ya parking daidai bakin gate ɗinsu. Ko kallonsa ba ta yi ba ta buɗe mota cike da farin ciki ta nufi gate ɗin gidan nasu da gudu. Ya bi ta da kallo har ta shiga gidan. Kalisan na shiga falon su ko lura da Nina da waɗanda ke zaune a falon ba ta yi ba, don hankalinta gaba ɗaya ɗakin umman ta ya tafi. Nina ta bi ta da kallo baki buɗe har ta wuce su da gudu tana kiran umman ta cikin farin ciki. Can ne ta kalli mamashi ta ce, "Wace ce wannan?" Lamisa da ke tsaye bakin ƙofar kicin ta ce, "Kalisa ce fa." Nina ta ce, "Kalisa kuma?" Wata makociyarsu matan mai gadi da ke falon ta ce, "Au, ko ita ce ke karatu a ƙasar waje?" Wata agwai mai kawai ne na nono ta ce, "Ai ko ga nan tana kama da su Islam. Duk yanda aka yi ita ce yayar tasu, kuma ita ke auren ɗan sarki a garin Bauchi ko?" Wata makociyarsu da gidansu ke farkon shigowa layi ta ce, "Allah sarki. Ai ko kamar ta ɗaya sak da Umma da su Islam." Mama Zubaida tun wucewar Kalisa ta yi shiru daga labarin da take bayarwa a falon. Nena da takaici ya ishe ta dai ta yi shiru ta sunkuyar da kanta. Yanzu duk yadda take fafa da Kalisa da unguwan nan, kowane gida babu wanda bai san Kalisar ba da wanda take aure da ƙasar da take karatu, shine za ta kunyata ta gaban mutane ta tsallake ta kamar wata 'yar banza da bata taɓa sani ba ta nufi ɗakin uwarta. Almajirin ne da ya leƙo falon ya ce, "Nene, an gama ba shi kokin ruwa." A fusace ne na ce, "Kai ja can ka rabu da ni. Ba an baka shinkafa ba ɗazu?" Juyawa ya fita daga falon. Ko ina yayi tsit, can dai ne ta miƙe ta nufi ɗakin Umma. Mama Shida da ta yi mugun jin daɗin abin da Kalisa ta yi ma Nene. Ta fara dariya ƙasa-ƙasa tana kallon Mama Zubaida da ta shamar. Kalisa na kankama da Umma cike da farin cikin ganinta. Ita kanta Umman ta yi farin ciki sosai da ganinta. Duk da bata nuna hakan ba. Nene ta shigo ɗakin tana huci tana kallon su ta ce, "To sai me?" Kalisan nace sai me? Ni dai na san da ban haifa Alin ba, da ban ga ta yadda za a haifo ki ba dan ubanki. To me a ciki dan kin ci mutuncin uwar ubanki a gaban ƴan unguwa da ke ganin mutuncinta? Kullum sai sun shigo gaida ni. Dama ni ban sa ran ko mutuwa Ali yake kula da ni ba. Gwara in fita dan jakka buga in yi bara. Kuma duk nasarorin da zaki a rayuwar nan ni ce sila ba wani shege ba. In dan da uwarki ce ai da kin zama irin da ki ci tuwo ki ja carbi. Ni na kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Anti Farida na kallon Kalisat da mamaki ta ce, "Wai dama baki tsaya kun gaisa da mutanen falon da ne na ba, Kalisat?" Kalisat ta dan tura baki ta ce, "To ni ban lura da su ba, anti." Umma ta bige bakin nata ta ce, "Saboda ke makauniya ce kuma mahaukaciya ba? Duk inda zaki ɗauko min magana dama kin iya shi. Ta yaya falo cike da jama'a kice baki gansu ba?" Anti Farida ta kasa magana tana ta kallon Kalisat a fusace ta ce, "Anya zaki hankali a rayuwarki ta duniya ko Kalisat?"
To maza tashi ki fita ki je ki gaggaishe su, kan miki dukan tsiya ana. Wawuyar yarinya kawai. Kalisa ta miƙewa ta kamar za ta yi kuka, ta nufi ƙofa ta fita. Umma ta yi tagumi ta yi shiru. Ai kuma shikenan ta tsokano musu ne sai abin da ta manta kuma. Kalisa ta tafi falo ta gaida stepmom ɗinta da mutanen da ke falon, sannan ta nufi ɗakin ne na ganin bata falon. Ne yana zaune a gefen katifa ta dafe kai, abin duniya ya ishe ta. To ai sai sa Rira matan mai gadi da Safatu mai nono su ce ba ita ta haifi uban Kalisat ɗin ba ma. Irin wannan tozarcin da Kalisat ta yi mata a gabansu. Kalisat na shiga ɗakin ta faɗa kan Nina tana murmushi. Tun bata ce komai ba ne na ta hankaɗa ta ce, "Tafi can don ubanki." Kalisat ta fashe da dariya ta ce, "To dan Allah ta zan gane kin ci kwalliya haka? Ni ba na zata wata 'yan mata ce zaune a falon." Nina ta ce, "Uwarki Zara'u ce 'yan mata." Ita dai Kalisat dariya kawai take. Ta san haka kar ta ma ta yi missing ba umman ta kaɗai ba. Ta kamo hannun Nina ta ce, "Tarafai ce za mu koma Amurka da ke, kike ɓata rai." Nina ta saki fuska ta ce, "Kai, haka ya ce?" Kalisa ta dariya ta ce, "Har an fara yi miki biza. Dama ai kina da passport ko?" Nina ta fara murmushi tana gyara zama ta ce, "To yanzu kaya zan fara haɗawa?" Kalisa tana ci gaba da murmushi ta ce, "A'a. Sai fa mun fara zuwa Bauchi, sannan in za mu koma mu biyo mu ɗauke ki mu tafi." Nina ta ce, "To ki ja bakin ki ki shiru, ko uwarki karki gayawa. Ba na son tonan asiri. Shi kansa Ali sai ana gobe tafiya zan sanan masa. Ai sirri na da daɗi." Nina ta ce, "Miƙe tsaye in ga." Tashi tsaye Kalisa ta yi, Nina ta dinga kallonta daga sama har ƙasa. Can ta ce, "Ikon Allah. Har yanzu shiru Kalisa. Anya lafiya kuwa?" Kalisa ta turo baki ta koma ta zauna. Nina ta yi shiru ta kankance ido alamar ta shiga damuwa. Can ta ce, "Kusan wata 4 fa yanzu, amma an ganki wayan ba komai?" Kalisa zama bai ganni ba kuma. Haka wancan gantalallen auren naki da farko kika yi, kika fito ba wani labari. Yanzu kuma ga auren arziki shi ma shiru. To Allah ya kai mu gobe da asuba, akwai inda zan je gaskiya. Kalisa ta kawo da zancen ta kawo mata wani labarin. Ta fi mintuna 30 a ɗakin Nene tana ta mata labari. Mama Zubaida da Mama Shata dai sun ƙi barin falon. Suna zaune duk sun kasa kunne. Gashi sai tsegumi suke, ba su ga Kalisar da komai ba na tsara ba. Daga ita sai ita ta shigo gidan. Daga ƙarshe ne na ta tafi kicin. Wai za ta yi ma Kalisar farfesun kayan ciki tunda akwai kayan cikin a freezer. Kalisar ta koma ɗakin ummanta, ta tafi kusa da ita ta zauna tana murmushi ta ce, "Umma, Allah sa da wuri su Islam suke tashi daga Islamiyya. Na yi missing ɗinsu sosai wallahi." Anti Farida ta ce, "Ina Junaid ɗin ya sauka?" Kalisa ta ɗan yi shiru can ta kalli Anti Farida ta ce, "Kamar yana waje fa." Buɗe baki Umma ta yi cike da mamaki. Anti Farida da ta buɗe bakin ita ma ta ce, "Me kika ce?" Kalisa ta miƙe daga kusa da Umman ta ce, "A cikin mota na barsa. In ce ya shigo?" Da sauri Kalisa ta fice daga ɗakin da gudu ganin Anti Farida na ƙoƙarin jawo wayar wuta. Umma ta kalli Anti Farida da damuwa sosai ta ce, "Anya ko yarinya nan Farida? Naga ta ƙara taɓarɓarewa babu arziki. Sanda take tare da Abdul kamar ta fara hankali, don abubuwan ta da yawa sun ragu a lokacin. Ko lokacin aurenta da Junaid ɗin, ai na ga da nutsuwarta. Yanzu kuma na ga abu ya ƙara lalacewa." Anti Farida ta ce, "To shi Abdul ba ya gina mata tsoronsa da shakkarsa a rai ba? Ina ta ga sararin taɓara? Ai uban da yake ci baya ɗaukar duk nonsense ɗinta. Shi ya saka ta nutsa wannan lokacin ta dawo kamar ba ita ba. Kin ga yanzu da ta samu waje ai ta dawo gidan jiya." Da damuwa Umma ta ce, "To yanzu haka Junaid ɗin yake haƙuri da abubuwan nan Farida? Ta ina za mu fara wannan lamari?" Anti Farida ta sauke ajiyar zuciya. Wai a haka bata gaya mata iskancin da Kalisa ɗin take yi masa ba ma. Kalisa na fita compound, ta ga AJ zaune a ɗaya daga cikin chairs ɗin da ke compound ɗin kusa da flowers yana danna wayarsa. Ta sunkuyar da kai ta tafi har inda yake zaune, sannan ta ɗaga kai ta kalle sa. Sai a sannan shi ma ya kalle ta, tana wasa da 'yan yatsunta da ce, "Ko ya kai shigo?" Ya ce, "Minti nawa kika ce zaki?" Ta wani kalle sa ta ce, "Ai kawai na faɗa maka haka ne don ka kawo ni. Ka zata da gaske nake? Ai na dawo gidan me kenan." Tana kaiwa nan ta juya ta fara tafiya. Ya bi ta da kallo babu ko kiftawa. Bayan wani ɗan lokaci ya miƙe ya bi bayanta. Anti Farida na zaune a falo bayan ta je kicin ta yi mani na magana cewa Junaid zai shigo. Ni na aka buɗe akwati da sauri aka ciro tsadaddan gyale aka fesa turare. Ta yafa ta fito ta zauna a falo. Ta kora su Mama Zubaida da Mama Shatu. Wai ba za su zauna a falon da yakunannen hijabin jikinsu ba. Haka nan da suka shiga ɗakin Mama Shatu, dan da gaske hijab ɗin nasu duk a yakune yake, kamar an kwato daga bakin kura. Kalisan na shigowa ne na ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ke dai an yi gantalalliyar yarinya mara saiti. Dama a waje kika bayyari mu guda, tun ɗazu baki gaya mana ba. Babban mutum haka dan kin same su abin za ki gantala a ƙofar gida?" Kalisa ta haɗire ta ce, "To ai na ce masa ya shigo yanzu." Tagumi Anti Farida ta yi, banda ma dai ta ga Junaid ɗin ya san halin Khalisat. Ai da sai ya musu kallon iyayen banza. Ya zo an basa a waje kusan mintuna 40.
Da sallama AJ ya shigo falon kansa a ƙasa. Nina ta amsa cikin nutsuwa ta ce, "Sannu da zuwa Yarima, sannu da zuwa. Bismillah, ga kujera zauna. Sannu da zuwa." Bai zauna akan kujerar ba, ya zauna akan kafet ɗin falon kawai. Nina ta ce, "A'a Ahmad, ka yi zaman ka saman kujera, kar ka ɓata farar rigarka. Dama ga yara na ta taka kafet ɗin." AJ da ya gaishe sai yana ɗan murmushi. Nina ta amsa da fara'a. Anti Farida ta ce, "Fatan kun sauka lafiya, Junaid." Ya ce, "Alhamdulillah anti. Ya muka same ku?" Anti Farida ta ce, "Lafiya lau Junaid." Nina ta ce, "Ai duk ba mu san kana waje ba wallahi. Yarinyar nan Kalisa bata gaya mana ba. Duk farin cikin ganin 'yan uwanta ya saka ta ruɗe, ta manta bata ce mana tare kuke ba. Sai daga baya ta farga duk hankalinta ya tashi wai ta baka a waje. Kuma duk ba mu ji daɗi ba wallahi." Ya je kawai yayi murmushi, har yanzu bai ɗago kansa ba. Umma ta shigo falon suka gaisa, sannan ta koma ɗakinta. Anti Farida ta tafi kicin, ta ɗauko masa ruwa da drinks da aka tanadar, ta kawo masa falo. AJ bai minti 10 a falon bai miƙe yi masa sallama. Nene ta ce, "Ikon Allah, har za ku koma kenan Ahmad?" Kalisa ta wani kalli ne. AJ ya ce, "A an jima zan dawo." Nene ta ce, "To, ba laifi. Allah ya kai mu an jima." Kofa ya nufa. Bayan ya fita Anti Farida ta ɗore fuska ta ce, "Sha sha sha. Ba za ki tashi ki raka sa ba?" Kalisa ta miƙe ta bi bayansa, fuskar ta babu walwala. Nan balkoni ta makale har ta ga ya fita daga gate ɗin gidan. Bayan minti 5 ta juya ta koma falo, yanda Anti Farida ba za ta gane ba ta raka sa ba. Da yammacin ranar Kalisar na falo tare da Nena da Anti Farida. Su Mama Zubaida da Mama Shatu duk suna zaune a falon. Sai Harida da ta sake dawowa gidan. Almajirai ne suka yi sallama a bakin ƙofar falon. Nena ta ce, "Lafiya? Ba na ce muku ba su da kayo ba sai gobe?" Almajiri ɗaya ya shigo da babban galan ɗin man gyaɗa cikin falon. Ya ce, "A kaya ne aka ce mu shigo da su wai." Nena ta ce, "Kaya, in jiwa?" Yaron ya ce, "A mota aka sauke kayan abincin, yanzu aka ce mu shigo da su." Sai ga wani almajiri ya shigo da babban galan ɗin manja. Sauran ma suka dinga shigowa. Wasu riƙe da katan-katan ɗin taliya, wasu kuskus, Indomie, Maggi, har da katan ɗin sachet ɗin tomato paste. Kalisar dai sai kallon kayan abincin take. Nene ta gyara zama ta ce, "Ikon Allah. Wannan ai aikin Yarima ne." Buhunhunan shinkafa uku almajiran suka shigo da su falon. Su Mama Zubaida da Mama ta suka kalli juna. Nene ta miƙe ta ce, "Ai cicciɓo su za ku yi mu kai sto, komai na son sirri." Almajiran suka bi bayanta da kayan abincin zuwa kicin. Kwanakin Kalisat 3 a gidansu suka bar garin Kano. Kuka sosai ta yi, don ba ta yi tunanin kwana 3 kawai za ta yi a gidan nasu ba. Ga kuma damuwar Bauchi da za su je. Ko sunan garin ma ba ta son ji saboda fargaba. A kwanaki ukun da ta yi a gidansu, kusan yini 2 ta yi a gidan makwabciyarsu, Hajiya Zaliha, da ta tabbatar duk wani salon gyaran jiki babu wanda ba ta yi mata ba, ciki da waje. A nan unguwar nasu aka yi mata gyaran gashi a salon. Sannan Hajiya Zaliha ta haɗa mata abubuwan gyara da za ta tafi Bauchi da su. Umma raba dare take da Kalisa, tana mata nasiha da ba ta shawarwarin rayuwa aure da kuma yadda za ta zauna da dangin mijinta da iyayensa. Tana kafa mata misali da kanta. Ita dai Khalisat ba ta cewa komai. Wani lokacin haka bacci zai ɗauke ta Umma bata gama magana ba. Ƙarfe 3:30 na yamma Kalisa ta suka isa gidan sarki. Kasancewa mai martaba na da baki ya sa AJ ya tafi faɗinsa directly. Kalisa dai na biye da shi cikin sanyin jiki har suka shiga falonsa. Ko ina sai kyalkyali yake kamar akwai mutum a ɓangaren. Ga wani daddaɗan ƙamshi a kowace kusurwa ta ɗakin. A hankali Khalisat ta zauna a gefen kujera. Tana kallon AJ da ya ɗora remote zai rage AC ɗin falon. Don ko ina yayi sanyi sosai. Bedroom ɗinsa ya shiga ta bisa da kallo. Wani sai tunanin prison aka kawo Khalisat. Dan daga yanayin fuskar ta za ka gane a cikin damuwa take. Ba tare da jimawa ba AJ ya fito daga ɗakinsa, ya fita daga falon ya kulle ƙofa. Khalisat ta tagumi, tunani iri-iri na yawo a ranta. Tashi ta daga ƙarshe ta shiga ban ɗakin da ke falon ta yi alwala. AJ na dawowa ɗakin wajen ƙarfe 5:30 ya wuce bedroom ɗinsa. Ita dai Hassan nan tana zaune a falo. Ga abinci iri-iri da Yakumba ta kawo musu falon. Ana kira kirayen sallar magariba Khalisat ta miƙe a hankali ta nufi bedroom ɗinsa. Ganin bai fito ba tun da ya shiga. A hankali ta tura ƙofar tana kallon cikin ɗakin. Kwance ta gansa akan gadonsa, idansa a limshe. Ta juya ta koma falo. Sai bayan isha'i suka tafi babban falon sarki don gaishe sa. Bayan sun gaisa, mai martaba na kallon AJ cikin nutsuwa ya ce, "Amma ka kai ta sun gaisa da mutanen gida gaba ɗaya kuwa?" Sarki ya yi wannan tambayar ne sanin halin AJ. AJ ya sauke kansa ya ce, "Zan yi hakan insha Allah, ranka ya daɗe." Ita dai Khalisat kanta na sunkuye a falon. Mai martaba ya ce, "Okay, ka yi hakan yau." AJ ya ce, "Insha Allah." Mai martaba na kallon sa ya ce, "Baka jin daɗi ne? Na ga duk kai wani iri." Ɗaya kai Khalisat tana kallon AJ, ya girgiza wa mai martaba kai ya ce, "A'a, lafiya ƙalau nake. Kawai gajiya ce da tuƙi da ne daga Kano." Mai martaba yana ci gaba da kallon sa ya ce, "Okay."
Bayan sun bar falon mai martaba, ɓangaren Anti AJ ya fara nufa ba don ransa ya so ba. Ita kanta Kalisa ta faɗuwa gaban ta yake yi. Amma da ta tuna abin da Umma ta ce mata, da ta gaya mata tana faɗuwa gaba idan ta ga anti. Kawai ta fara addu'o'i kamar yadda Umma ta ce ta dinga yi. Suna ta zaune a falon anti na kusan mintuna 15. Kuma tun shigo wasu jakadiyarta ta tafi ta sanan mata. Lokaci-lokaci Kalisa da ke ɗaga kai ta kalli AJ, da ya jinginar da kansa jikin kujera idansa a lamshe. Walid ne ya shigo falon, buɗe ƙofar falon ya sa AJ ya buɗe ido. Walid ya ƙaraso cikin falon ya zauna akan kujera yana kallon su. Ya ce, "Sannun ku da zuwa, ashe kun dawo." AJ da kallon sa kawai yake na mamakin inda su yake. Saboda hakan baƙon abu ne kuma da mamaki. Bayan wasu 'yan sakanni AJ ya ce, "Mun dawo." Walid ya kalli Kalisar da ke gaishe sa. Ya gaishe ta shi ma yana mata kallon cikin ido. Sai kuma ya miƙe ya ce, "Bari mu mama magana, ai tana ciki." Daga haka ya nufi hanyar bedroom ɗin uwarsa. Bai sake fitowa ba shi ma. Bayan zama minti 20 a falon AJ ya miƙe. Kalisar na ganin haka ita ma ta tashi da sauri. Ya nufi ƙofa ta bi bayansa. A ranta har daɗi ta ji da anti ta ƙi fitowa. Bangaren da Hajiya Aisha take AJ ya nufa. Na yi tar Kilishi mana falon. Tunda suka shiga falon Hajiya Aisha da Kilishi ke kallon su. Ya zauna ya gaishe su. Kalisar ma ta zauna kan kujera ta gaishe su. A daƙile suka amsa mai AJ gaisuwan, iya shi kawai. Kilishi ta dinga kallon Kalisar ta gefen ido. Wato suna kan kujera, ita ma ta zauna akan kujera tsabar raini. Ko ya hanya ba su yi musu ba balle su ji sanda suka dawo. Bayan wasu 'yan mintuna AJ ya miƙe ya masa sallama. Kalisa ta tashi ta masa sallama ita ma. Sannan ta bi bayansa suka bi ta da wani kallo. Kusa sista ɗin mai martaba Hajiya Habiba da ke gidan, ita ma AJ ya ƙarasa ɗakin da take dan gaishe ta. Tana kallon Kalisar da ke zaune ƙasan kafet, ganin babban mata ce. Ta ce, "Wannan ce matar taka kenan?" AJ ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Eh." Hajiya Habiba ta ce, "Ba shakka." Kalisar dai ta sunkuyar da kanta, bayan minti 3 AJ ya miƙe ya mata sallama. Kalisar ma dai haka suka fita daga falon tana biye da shi. Ta bi Kalisar da kallo, can ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Sai yanzu na ƙara fahimta, Aisha." AJ ya shiga wajen sauran mutanen gidan, kawai ya tafi part ɗin Mami. Tunda suka shigo falon jikin Kalisa ta yi sanyi sosai jin ƙamshin turaren ji. Ta nemi kujera ta zauna, tana wasa da yatsunta kanta a ƙasa. Minti 5 zaune a falon, Mami ta fito daga ɗakinta. Kalisa ta zamo ƙasa a hankali ta zauna kan kafet. Bayan Mami ta zauna AJ ya gaishe ta, ta ce, "Lafiya lau, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Kalisar bata ɗago kanta ba ta gaida Mami ita ma. Inda Mami ta amsa mai AJ ita ma haka ta amsa mata. Daga haka babu wanda ya sake cewa komai a falon. Bayan wani ɗan lokaci AJ ya miƙe ya mata sallama. Mami ta ce, "Allah ya huce gajiya." Kalisa ta tashi ita ma ta yi mata sallama. Inda Mami ta ce mai AJ ita ma haka ta ce mata. Kalisa na biye da AJ kafin ya buɗe ƙofar fita daga falon. Jay ya riga sa buɗewa. Jay ya koma gefe ya ba su hanya bayan sun haɗa ido. Jay ya shigo falon. Tunda Kalisa suka haɗa ido da Jay ta sunkuyar da kanta ba tare ta sake kallon sa ba. "Good evening, Halisa." Kasa amsa gaisuwan nasa ta yi, har ya ƙarasa cikin falon. Mami dai tana kallon su. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 83. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.